Rasulullah, Habibullah, Nabi Allah, Shafi'ullah.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marabanmu da sake saduwa a cikin karatunmu da muke yi a wannan guri, matsugunin dindindin na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan cikin garin Bauchi, a littafin Al'adabul Mufrad wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum, taghammadahu Allah biwasi rahmatihi. Darasinmu na yau shine turmi na uku, darasi na uku a cikin wannan littafi. Yau muna 11 ga watan 11 na shekara ta 1440, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 7 na shekara ta 2019 a shekarun Girgori, wancan kuma ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Za mu tashi kan babi na huɗu. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب بر والديه وإن ظلما. Babi da za mu ji kan yanda ake so mutum ya yi wa iyayensa a biyayya ko da sun yi zalunci. Wa in zalama, babi a'a gafata malamin yi ma ba mu yi shi ba. Babu birrul abi, babi da za mu ji bayani kan yi wa mahaifi biyayya. Mun ji matsayin yi wa mahaifiya biyayya, to kada ka ɗauka ka ji an ce ka yi biyayya wa mahaifiyarka har sau uku gabanin a ambaci mahaifi, ka ɗauka cewa shi mahaifin nasa ba shi da mahimmanci. Sai Imam Bukhari ya ce a'a, ƙur'ani dai ya ce wa wasainal insana bi walidaihi husna, mun yi wa mutum umarni da cewa iyayensa guda biyu duk ya kyautata musu, sai dai ana so mutum ya kyautata wa mahaifiyarsa sama da kyautata wa mahaifinsa, kamar yadda bayani ya gabata satin da ya gabata. Babu birrul abi, babi da za mu ji bayani kan matsayin yi wa mahaifi biyayya. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب بن خالد عن ابن شبرمة قال سمعت أبا زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قيل يا رسول الله من أبر؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أباك. Hadisin da ya ambata mana a baya, wanda ya kafa dalili da shi akan matsayin yi wa mahaifiya biyayya, shine kuma ya sake kafa dalili da shi akan matsayin yi wa mahaifi biyayya. Bambancin kawai, malaminsa a hadisin baya daga Abu Asim Ad-Dahhak ibn Makhlad, ɗaya hadisin kuma ya karɓe shi ta hanyar Sa'id ibn Abi Maryam Abul Hakam al-Misri.
Nan kuma sai ya rawaci hadisin ta hanyar malaminsa Sulaiman ibn Harb Abu Ayyub al-Basri, wani alkali da aka taɓa yi a garin Makka. قال حدثنا وهيب، وهيب ابن خالد الباهلي أبو بكر البصري، عن ابن شبرمة، ابن شبرمة سننس عبد الله أبو شبرمة الضبي قال سمعت أبا زرعة. أبو زرعة شيني عمرو، أبو زرعة شيني من؟ شيني أستغفر الله. عن أبي هريرة، دقى أبو هريرة قال قيل يا رسول الله، aka ce masa ya manzon Allah, man abarru, wa zan yi wa biyayya? Kala ummaka, ya ce mahaifiyarka. Kala thumma man, ya ce sai kuma wa? Kala ummaka, ya ce mahaifiyarka. Kala thumma man, ya ce sai kuma wa? Kala ummaka, ya ce mahaifiyarka. Kala thumma man, sai sake cewa sai kuma wa? Kala thumma abaka, sa'annan mahaifinka. Sai da aka ambaci mahaifiya sau uku gabanin a haifi a ambaci mahaifi sau ɗaya. Satin da ya gabata mun yi bayanin yadda shari'ar musulunci ta kalli hakkin mahaifiya ya ninnunku akan hakkin mahaifi har gida uku. A wancan satin mun yi bayanin dalilin da yasa aka samu haka, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka yi ƙoƙarin fitowa da wannan zance. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake ya inganta, Imam Muslim da sauran malamai sun ambace shi a cikin littafinsu. قال حدثنا بشر ابن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يحيى ابن أيوب قال حدثنا أبو زرعة عن أبي هريرة أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما تأمرني؟ فقال بر أمك. ثم عاد قال بر أمك. ثم عاد فقال بر أمك. ثم عاد فقال بر أمك. ثم عاد الرابعة فقال بر أباك. Wannan ma hadisin da ya gabata ne Imam Bukhari ya sake ambato mana ta hannun wani malaminsa daban, nan kuma shine Bishir ibn Muhammad as-Sakhtiyani. Wato yana gwada maka yadda Imam Bukhari ya ba wa karatu lokacinsa, yadda ya yi karatu ya farauce shi a hannun malamai daban-daban. Hadisi guda ne ya ji shi a hanyar malami kaza, da ya je majalisin wani malami ma ya ji, da ya je wani majalisin wani malami ma ya ji. Shi yasa ake cewa ɗalibin ilimi ana so ya ringa yin malamai da yawa. Har ma malamai suke cewa aladabin neman ilimi, wa sahihin niyyata thumma sta'amili makarim al-akhlaqi thumma hassili min ahli baladika al-aliyya fal-ali thumma al-bilad arhal wala tasahhali. Idan ka zo gari, in ka kure malaman garin duk kowa ka cinye dan abin da yake da shi na karatu, sai ka tsallake ka je wani gari kuma ka karanto daga malaman garin. Wannan shi zai saka ka zo wa a duniyar musulmai da sabon wani abu ka tsitsinta daga malamai daban-daban, sai ya zamto cewa ka fito wani abu na daban, domin za ka tara hadisan waɗancan malaman ne da experience ɗinsu. Ko a tsarin bincike na zamani, idan ya zamto cewa ka kawo abin da dama na rubuta a littafi, za a ce suna abin da ka yi bincike? Ai so ake yi ya zamto ka ƙarawa laburaren musulunci kowannan fannin wani abin da babu shi a da, ko dai abin da yake kulle ka warware shi, ko abin da yake taƙaice ka ƙara fito da shi fili, ko kuma wani abin da yake a wargaje ka tara shi guri guda. Shi ake cewa bincike. Idan ya zamto cewa ka riƙi malaminka guda ɗaya ne, so ba wani abin da za mu amfana face malaminka ya mutu, photostat ɗinsa, wani kwafinsa, wani gurbinsa ya sake dawowa. Amma idan ka koya daga malamai daban-daban, sai ya zamto cewa a lokaci guda in ma kana da babban malami, ga ka ka wakilci malamin naka, kuma ka zo wa duniyar ilimi da ƙari. Shi yasa malaman da suna alfahari da yawan malamai ne, ba wai suna alfahari da rashin malamai ba. Gwargwadon yadda kake da yawan malamai, gwargwadon yadda ake tsammanin karatunka Zai yi yawa. Shi ya saka akwai littafan da aka wallafa su kamar Ma'ajim Imam Tabarani, yana da Mu'jamul Kabir da Mu'jamul Saghir da Mu'jamul Awsat. Su waɗannan littafai na hadisi, waɗanda suka rubuta su sun rubuta su ne gwargwadon malamansu. Sai ya ce malami na wani, sai ya kawo duk hadisin da ya ji daga malamin nasa, sai ya tsallaka malaminsa na gaba, sai ya kawo duk hadisin da ya ji daga gare shi. To yanda aka kake da yawan malamai, yanda aka san ka sha karatu kuma ka nemi karatu da gaske. Domin karatu a ka'idar mu ta karatun musulunci, duk abin da ka koya ba a hannun malami ba, ba ka da tabbacin cewa ka gane wannan abu. Wani malami na cewa mallam yushafi aliman bi usulihi fa yaqinuhu fil mushkilati dhununu. Duk mutumin da ba a hannun malami ya koyi karatu ba, abin da yake tsammanin ya gane fa ba tabbaci ne ya gane ba, zato ne. Zai iya yiwuwa ba ma daidai yake faɗa ba, ba daidai ya fahimta ba. Suna buga misali da wani mai suna Tomal Hakim, tunda kun san da can can rubutun Larabci ba a masa ɗigo. In aka rubuta dungu ba za ka iya gane ya ne a gurin ko nin mai ɗa ko asa'u ko wani a ko ya'un ba. Sai ya zo karanta hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar da Imam Bukhari ya rawaice shi daga Abu Huraira, cewa habbatu sauda shifa'un min kulli da'in illa sam. Habbatu sauda, ku duba inda ake rubuta ha ƙarami sai kuma dungun da za a rubuta ko dai ba'un ko ya'un, sai aka habbatu sauda tana maganin komai in banda mutuwa. To shi bai koya a gaban malami ba, da kansa ya karanta, sai ya karanta hayyatu sauda'u, bakar macijiya tana maganin komai in banda mutuwa. Sai ya yi umarni wa mutane suna kashe baƙaƙen macizai suna cinyewa, ba sa zara dafin, suna kamuwa da cututtuka suna ta mutuwa. Shine Abu Hayyan al-Andalusi, marubucin littafin Bahrul Muhit fi I'rabil Qur'an, yake waƙe yake cewa duk mutumin da bai koyi karatu a hannun malami ba sai ya ɓata ɓat sama da ɓatan Tomal Hakim. Yake cewa ya zunnul ghamru أن الكتب تهدي أخا فهم لإدراك العلوم، وما يدري الجهول بأن فيها مغامض حيرت عقل الفهيم. إذا رمت العلوم بغير شيخ ضللت عن الصراط المستقيم، وتلتبس الأمور أديك حتى تسير أضل من توم الحكيم. إذا كوي karatu daga littafi kaɗai, to ko za ka cakuɗa abubuwa, abubuwa za su rikice maka. In baka yi wasa ba, a garin ƙarin neman ilimi ka ƙaro damuwa, ka ɓata sama da ɓatan Tomal Hakim. Shi yasa Imamu Zannuji, marubucin littafin Ta'alimul Muta'allim ala Tariqi Ta'allum, kullun yake cewa: ala la tanala al-ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayani: ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Cewa karatu baya samuwa sai akwai malamin da yake gwada maka. Saboda haka za mu ga a cikin wannan littafi namu, wani lokaci Imamul Bukhari zai yi ta maimaita hadisi, kai za ka ɗauka cewa ya cika maka kunne, ya ishe ka, tunda kai ɗan zamanin ƙarni na 21 ne, ƙarnin da komai ake yinsa da gaggawa, ƙarnin da ake so a tara abu mai yawa ɗan lokaci kaɗan, ƙarnin da kawai tambayan shek Google ake yi, shi kuma ya tattaro bayanai ya kawo maka lokaci guda, sai ka ji ka gaji. Kada ka gaji. Duk inda kaga Imam Bukhari ya yi irin haka, akwai wani wisdom behind, akwai wata hikima da ya sa ya yi haka. Saboda haka kun ga hadisi ɗaya Imam Bukhari tirran nan yana ta maimaita mana shi, amma ta hanyar malamansa. Farko ya ce ya ji ta hanyar Abu Asim Nabil Bahak ibn Makhlad. Na biyu muka ce ya ji shi ta hanyar Sa'id ibn Abi Maryam Abul Hakam al-Misri. Na uku ya ce ya ji ta hanyar Sulaiman ibn Harb Abu Ayyuba Qadi Makka. Na huɗu ya ji ta hanyar Bishr ibn Muhammad as-Sakhtiyani. قال أخبرنا عبد الله بن مبارك الحنظلي المروزي قال أخبرنا يحيى بن أيوب قال حدثنا أبو زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه Ata rajulun nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallama, wani mutumin ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, faƙala ma ta'amuruni, ya ce me za ka mun umarni da shi? Qala birra abaka, ya ce ka yi biyayya wa mahaifiyarka, ummaka. Thumma ada, ya sake zuwa ya sake dawowa. Ashe ba wai lokaci guda ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ta ce masa sai mahaifiyarka, sai mahaifiyarka ba. Kaga wannan ruwayar ta ƙara fito mana da wani abu da babu shi a cikin sauran ruwayoyin, domin a sauran ruwayoyin za ka yi tsammanin kamar a take ne suka yi haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu mun ji sun ma'ada, sa'an nan ya sake dawowa, faƙala man abarru, ya ce wa zan yi wa biyayya? Ƙala ummaka. Thumma ada faƙala birra ummaka. Thumma qala rabi'ata, a karo na huɗu, qala birra abaka, ya ce ka yi wa mahaifinka ma biyayya. Saboda haka shi ma ya samu rabon a yi masa biyayya daga bakin da baya ƙarya, bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya abun gaskatawa. Babu birru walidaihi wa in zalama, babi da za mu ji bayani akan yi wa iyaye biyayya, wa in zalama, ko da sun yi zalunci. A nan gurin aka ce ko da sun yi zalunci makowa, ai abu ne wanda yake a fili, in sun zalunci wani ba za a taimake su ba. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata zuwa ga waɗanda sun kai zalunci, sai kuma abin da ya shafe su na wuta da kamun Allah ya shafe ku. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka shi yayi zalunci ko shi aka zalunta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu yanda za ku taimaki wanda yayi zalunci shine ku hana shi a yin zaluncin. Abin da ake nufi da nan wa in zalama, ko da a fili sun zalunce ka. Me ake cewa zalunci? Zalunci shine wadu'u shay'i fi ghairi mahallihi, shine ka ajiye abu a gurin da ba gurbinsa ba. Idan suka yi abin da ba daidai ba, ga abin da ya kamata su yi amma suka ƙi, to in dai ba saɓon Allah ba ne ba, abin da suka sa ka ɗin ka haƙura ka yi. Domin ma'anar yi wa iyaye biyayya shine ka yardar da su kan abin da yake ba saɓon Allah ba, kuma ka guji sa su fushi kan abin da yake ba saɓon Allah ba, ka nemi amincewarsu da farin cikinsu. قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد هو ابن سلمة عن سليمان التيمي عن سعيد القيسي عن ابن عباس قال ما من مسلم له والدان مسلمان يصبح يصبح إليهما محتسبا إلا فتح الله بابين يعني من الجنة، وإن كان واحدا فواحدا، وإن أغضب أحدهما لم يرضى الله عنه حتى يرضى عنه. قيل وإن ظلماه؟ قال وإن ظلماه. قال وإن ظلماه. حديث حجاج ابن منهال أبو محمد السلمي يروي حديث شي ya karɓa daga Hammad ibn Salama, shi ya karɓa daga Sulaiman, shine Sulaiman ibn Tarkhan Abu Mu'tamir At-Taimi, shi ya karɓa daga Sa'id al-Qaisi. Sa'id al-Qaisi almajirin Abdullahi dan Abbas, ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce ma min muslimin, ba wani musulmi da zai zamto lahu walidani, yana da iyaye guda biyu, muslimani, musulmai, yusbihu ilaihima muhtasiban, wanda zai tashi ya wayi gari ya nemi ladan Allah kan yi musu biyayya, illa fataha Allahu babaini, sai Allah ya buɗe masa ƙofofi biyu na aljanna. Wa in kana wahidan, in ya wayi gari ɗaya yake da shi, to ƙofa ɗaya ta aljanna ke buɗe masa. Wa in aghdaba ahadahuma, idan ya fusatar da ɗaya daga cikinsu, lam yarda Allahu anhu, Allah ba zai yarda da shi ba, hatta yarda anhu, har iyayensa su yarda da shi.
Wannan hadisi a bisa ƙa'ida ta tantance zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin bai inganta ba, saboda wancan mutumi da ke ciki, Sa'idul Qaisi, wanda malamai sun ce majhul, ma'ana ba a san hakikaninsa ba. Duk wani wanda kaga sunansa yana gittawa gabanin a rawaici hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole malamai ba za su karɓi zancensa ba sai an san sunansa, sunan babansa, sunan garinsu, shekarar da aka haife shi, shekarar da ya mutu, malamansa, almajiransa, bayanan malamansa a kansa da 'yan zamani da na baya, ilimin yabo da fallasa, mutumin kirki ne shi, ko da mutumin kirki ne shi, ƙwaƙwalwarsa tana iya riƙe karatu, domin wani nagari ne shi amma kuma kwanyarsa ba ta riƙe karatu sosai, sai a ce ka ci gaba da bautar Allah kai kaɗai, amma sana'ar rawaito zancen manzon Allah ba naka ba ne ba, sai wanda ya yarda da kwakwalwarsa za ta riƙe kuma gashi bawan Allah. A samu wasu dai abubuwan da malamai suke bincikawa gabanin a karɓi hadisi. Shi yasa babu wani a duniya da aka yi wa zancensa hidima kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan boko, ko kun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai yake da dictionary wanda wannan zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fassarawa, kuma shi ma an tsara shi a bisa alphabetical order, saboda manzon Allah ya fi kowa iya magana. Khairu man antaqa bid-dad, mafi alherin mutumin da ya iya furta kalmar dad. Akan faɗa wa mutum haka idan ana so a yi nuni da cewa ya ƙware wajen larabci da iya magana, domin kalmar dad ka harafi ne, harafin dad harafi ne wanda babu shi sai a yaren larabci. Shi yasa ake rigima da mutanenmu idan aka zo furta shi. Ba ka gani yadda ake kokawa a ƙarshen Fatiha, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin? Zaka ji different version, different dialects. Wani ce ghairil maghdubi alaihim walan galin walan balin walan ralin walan malin, ghairu man antaqa bid dad. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce an ba shi iya dunkula magana da yawa a cikin magana da yawa a cikin jimloli yan kaɗan. Manzon Allah ke cewa Allah ya bashi mabuɗin zance, ya bashi marufin zance. Waqtusira li al-hadith ikhtisara aw kama qala sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka manzon Allah yana da dictionary da ake fassara zantukansa da shi. Wannan fa tun gabanin a fara yin dictionary boko. A littafin Gharibul Hadis na Abu Ubaida Al-Qasim ibn Sallam, yau shekara 1000 da wasu 'yan yafi da rubutawa, akwai littafai irin su Alfa'iq na Imam Zamakhshari, akwai littafin Al-Nihaya fi Gharib Hadis na Ibn Asir. Ga sunan a duniyar ilimin hadisi duka. Kawai in an samu manzon Allah a cikin hadisi ya faɗo ta kalma mai zafi, kalma wacce take wa mai girma, kamar irin hadisin Ummu Zar, hadisin ayaya'u gayaya'u tabaqa'u shajjaki aw fallaki aw jama'a kullallaki. Daga jin gayaya'u, ayaya'u, tabaqa, ka san waɗannan kalmomi za su yi wahala. To sai a koma zuwa ga irin waɗannan dictionary don a binciko a ga mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi. Saboda haka manzon Allah zancensa an ba shi kariya. Kuma an samu waɗanda suka yi ƙoƙarin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, kamar kuma yadda aka samu waɗanda suka tsaya tsayuwar daka suka kare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zancensa. Ai ko littafin Bukhari, kamar da Imam Bukhari ya faɗa cewa ya yi mafarki ne cewa ya ga manzon Allah, amma ya riƙi mafifici yana korewa manzon Allah ƙuda. Da ya nemi a fassara masa, sai aka ce masa ai zai korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abunan ƙarya daga zantukansa, a cikin zantukan da ake jingina masa, kamar yadda ya korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙuda a mafarki. Shi yasa sai zamto cewa shine farkon wanda ya fara tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Kada in cika ku da bayani, za mu zo a hankali a hankali muna ji, mai yiwa da haka za mu koya mu gane yadda aka tace zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dai wannan hadisi malamai ba su karɓe shi ba, Duk da yake cewa yana da wasu shawahid. In aka ce shawahid a ilimin hadisi, ga wani zance wani mai rauni ne ya kawo, sai a ce to a dudduba a ga ko wani ya sake kawo wannan magana cikin marawaita ta wasu garuruwa. Idan an samu wani mai rauni ya kawo, in suka taru suka yi yawa, sai a ce to labarin kamar yana da asali. Amma idan aka samu zance mai rauni ne ya kawo, wani sai wani ma ya sake kawowa, amma rauninsa ya fi na wannan mamuni, sai a tattara duk zancen a ajiye masa kayansa. Irin hadisin nan da ke magana cewa in za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah da tafukan hannunku, kada ku ajiye har sai kun shafa fuskar ku. Idza da'awtumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akfikum wala tas'aluhu bi zuhuriha thumma la turadduha hatta tamsahu biha wujuhakum fa inna Allaha ja'ilun fiha baraka. Wannan hadisin bai inganta ba, saboda ta duk da hadisin ya je ya zaga ne ta kan waɗanda ake tuhumar su da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Wa iya kulli kadhibin aw shadda aw qawiya dha'fu fala yujbaru dha. Indi hadisi ya zagaya ta kan makaryata ne, hadisin ba za a karɓa ba. Saboda haka wannan hadisi yana da wasu hanyoyi waɗanda malaman hadisi suka ce a hanyoyin ba za su amfane shi ba. Saboda haka wannan hadisi hadisi ne wanda yake mai rauni, kamar da Abu Hatim a cikin littafinsa Al'ilal ya ambato ruwaya daga abokin babansa Abu Zur'at Razi, ya tambaye shi kan wannan hadisin, sai yake cewa wannan hadisin bai inganta ba, kuma shahidinsa da aka ce Ata ya rawaita daga Abdullahi dan Abbas bai inganta ba, saboda shi Al-Mughira marwacin hadisin daga Ata bai gamu da Ata ba, balle a ce ya ji zancen da gare shi. In kun gane kun gane, in ba ku gane ba Allah ya ba lada na mai karatu na. Babu linul kalami liwalidayhi, babi da za mu ji yadda ake so mutum ya ringa tausasa zance, tausasa harrufa da daɗan zance wa mahaifinsa. قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا زياد بن مخراق قال حدثني طيلسة بن مياس قال كنت مع النجدات فأصبت ذنوبا لا أراها إلا من الكبائر، فذكرت ذلك لابن عمر فقال ما هي؟ قلت كذا وكذا. قال ليست هذه من الكبائر، هن تسع: الإشراك بالله وقتل نسمة والفرار من الزحف وقذف المحسنة وأكل الربا وأكل مال اليتيم وإلحاد في المسجد والذي يستسخر وبكاء الوالدين من العقوق. قال لي ابن عمر أتفرق النار وتحب أن تدخل الجنة؟ قلت إي والله. قال أحي والداك؟ قلت إني أمي. قال فوالله لو ألنت لها الكلام وأطعمتها الطعام لتدخلن الجنة ما اجتنبت الكبائر. Wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓe shi ta hanyar malaminsa Musaddadu ibn Musarhadu ibn Musarbalu ibn Mugharbalu ibn Arandal. Shi ya karɓa daga Ismail, shine Ismail ibn Ulayya ibn Ibrahim. Ya karɓa daga Ziyad ibn Mikhraq qala haddathani Taylasa ibn Mayyasi as-Sulami qala kuntu ma'an najdati. Yace lokacin da wannan zance aka faɗa min shi, ko lokacin da zan yi na yi wannan tambayar da zan ba ku labarin ta nan gaba, na kasance tare da annajidat. Annajidat wata ƙungiya ne daga cikin ƙungiyan khawarijawa. Khawarijawa su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin zuwansu cewa suna da kakkaifan ƙaunar addini, amma suna wuce gona da iri, suna wato tsanantawa. Domin kusan addini duk wanda ya tsananta ba gurin da shari'a ta ce a tsananta ba, haka kawai shi ɗan tsanani ne, to ƙarshe sai ya kasa kasau. Don a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala yushadda hadha ad-din ahadun illa ghalabahum. Babu mutumin da zai tsananta a cikin wannan addini sai addinin ya zo ya gagare shi, sai ya kasa kasau. Man qala halaka an-nas fa huwa ahlakuhum. Wanda ya ce kai duk mutane sun halaka, a shine yafi kowa halaka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana almajirai, yan uwana jami'an ƙungiyoyin ɗalibai musulmai, kamata yi masu laifi da masu kuskure da wanda kuke so ku kira su zuwa ga turbar da Allah ya ɗora ku a kai, ku zamto kamar likita a in mara lafiya ya zo masa.
Duk yanda mara lafiya ya kwaba wa likita shirme, ya kwaba wa kansa rashin lafiya, harkar lafiyarsa, ba zai ce tashi kai dai mutum banza ne, kana cin abin da bai dace ka ci ba, kana cin abin da bai dace ka ci. Haka zai lallaba shi, ya bi shi a hankali, ya yi masa magani, kamar inda muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi. Ko ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kun ji dai hadisin Tirmidhi, wani fa ya zo masallacin manzon Allah, yana zuwa sai ya ce assalamu alaikum, ana cewa alaikum salam, sai ke cewa ya Allah ka mun gafara ni da Muhammadu gashi can, banda mu kada ka kowa gafara. Daga nan kawai sai fita ya juya, yana zuwa sai ya je dubi wani guri a masallaci, kawai sai fara fitsari. Sai aka taso masa yu, manzo Allah ce ku rabu da shi. Har sai da ya kammala fitsarinsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a nemo ruwa a zuba. Ko da ce wannan hadisin wasu sun ɗauka cewa sai da ya zo sai da ya fitsari sa'an nan ya zo ya addu'ar. A'a, sai da ya addu'ar ka sa'an nan ya zo ya yi fitsari. Haka yake a cikin ruwayan Imam Tirmidhi. Ruwaya da ta zo cewa sai da ya fitsari sa'an nan ya addu'ar ita ce wanda ke cikin tarihi Ibnu Abi Khaythama, tarihu Makka, wanda hadisi ne mawdu'i, isnadi ne wanda yake abun nan kadhib. Wallahu ta'ala alam. Muhallin shahid shine da manzon Allah yayi, ga abin da manzon Allah yayi wa wani Muawiya ibn Hakam Sulami. Kun san da can a farkon musulunci ba a hana magana a cikin sallah ba. Kana sallah sai ce ga wata malam, wai ni ya shari'a, wai wani kwas ne muke da shi gobe ne? Duk a cikin sallah. Har sai da aka hana sallah. To kai Muawiya ibn Hakim Sulami, kai baka san hana magana a sallah ba. Aka zo ana sallah, sai kawai wani atishawa sai ce ya rahamukallah. Sai ga sahabbai suna ta babbuga cinyarsu, alamar suna so ya shiru kenan, ba a magana yanzu a sallah. Ya ce ka to me na yi? Abin da na faɗa ba daidai ba ne ba. Sai ce ma ra'aytu mu'alliman misla rasulillah, ban ga malami kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ma qaharani wala naharani, manzon Allah bai zage ni ba, bai harare ni ba, bai gaya mun bakar magana ba. Kawai cewa yi ya Muawiya, ya Muawiya, sunansa kenan Muawiya ibn Hakim as-Sulami, inna hadhihi as-salah la yasluhu fiha shay'un min hadith an-nas, a wata ruwaya la yasluhu fiha shay'un min kalam an-nas. Bai dace a dinga magana irin ta yau da kullum a cikin ta ba. Inna ma hiya tasbihu wa tahlilu wa tahmidu wa qira'atul qur'an. Duk abin da ke cikin sallah, daga kabbara sai hamdala sai hauƙala sai karatun alqur'ani, shikenan an yi an gama, an wuce nan gurin. Manzo Allah ya masa gyaran. Manzo Allah bai ce a gaskiya bai kamata ba, mutane suna yin abin da ba daidai ba, ana sa'a ma Allah, ana sa'a manzo Allah, wallahi za mu ɗauki mataki a idanun mu. Duk bai sallallahu alaihi wasallam. Ai do duk zafinka, duk wanda za duk girman kan wanda za ka yi wa gyara bai kai Fir'auna ba, da ta'addancinsa bai kai Fir'auna ba. Don da ya tuwo ya ƙoshi sai ce fa hashara fanada wa qala ana rabbukum al'ala. Ya ce ku zo, aka taru, sai ce to ni ne daga yau ni ne ubangijinku. Da ubangijin ma na ƙololuwa, shi kuma ubangijin Musan da Musan ya dame mu da magana a kansa. Ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati wal ard fa attali'u ila ilahi Musa. Gina mun dogon bene in hau in ga ubangijin Musa nan ya dame ni. Shi Hamana kuma ya gina, ya hau, da ya hau ya bashi kwari da baka, ya ja ya ce zai harbo ubangijin ya kashe shi a huta, ya zama to shi ɗaya ne. Sai Allah ya masa talala, sai ya juyo, sai kibiyar ta juyo da jini. Saboda haka irin abin da ya faɗa kenan, ya ce ma arakum illa ma urikum illa ma ara, ra'ayina shine naku, kun ji ko? Wa ma ahadikum illa sabilir rashad. Kuma duk abin da na gwada muku kan wannan shine tulba ta daidai. Shi yasa Allah ke ce fastakhaffa qaumahu, ya rena hankalin me? Ya rena hankalin mutanansa. Wa ata'uhu, su kuma shashashu suka bi shi. To amma duk da haka wannan taurin kayan nasa da Allah zai aiki Annabi Musa da Haruna zuwa gurinsa, sai aka ce musu su ce masa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru. Ustaz, ai kai ba annabin Allah ba ne koya baka kai kuma sahabiyo ma, amma cewa faqula lahu qawlan, ku gana ku gaya masa magana mai tafshi, Mai sauƙi, mai daɗi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. So su khawarijawa masu kaifi ne, masu tsanani ne. Su a gurinsu duk mutumin da ya zunubi ya zama kafiri. Kana ƙarya ka zama kafiri, kana cin naman wani ka zama kafiri. Kuma in aka ce in ka zama kafiri, saboda ka ya halatta a yaƙe ka. Shi yasa za ku yi mamakin yaya za a yi wasu su kewaye masallaci, jama'a suna sallar asubahi, su kuma buɗe musu wuta. Ai suna ganin su a matsayin arna ne. Wannan sallar da suke yi a gurin su dungura kawai suke yi, tunda a ganin sun saba ma Allah, wanda ya saba ma Allah kuma kafiri ne shi. To su manya-manyan ƙungiyoyin kawarijawa a tarihi da aka yi guda uku ne. Akwai al'azariqa, mabiyin Nafi ibn al-Azraq. Su ne masu cewa a gurinsu duk mutumin da baya cikinsu kafiri ne. Duk mutumin da ya yarda da abin da suke kai ma amma bai ƙaura ya koma gurinsu ma, shi ma kafiri ne. Akwai annajdat, su ne 'yan dama-dama, su ne mabiyan Najda ibn Amir as-Sulami al-Hanafi, Najda ibn Amir al-Hanafi, su ne waɗannan. Su kuma suna cewa duk mutumin da ya bai yadda da abin da suka yadda ba da shi ba, kafiri ne shi. Amma in ya yadda bai ƙaura ya koma gurinsu ba, to shi wannan mai saɓo ne, bai kafirta ba. Sai kuma, to duk waɗannan sun ƙare. Sai kuma al'ibabiyya. Al'ibabiyya su ne mabiyan Abdullahi ibn Ibad. Su kuma su a gurinsu duk mutumin su fito na fito da hukuma suke. A gurinsu sauran mutane waɗanda suke biye wa mahukunta su ba arna ba ne ba, amma su shugabannin da sojojinsu da 'yan sandansu da jami'ansu, to su arna ne. Waɗannan a duniya har yanzu akwai su. To amma yau da kullum ya sa don ra'ayi na sun yi watsi da shi. Ana cewa mafiya rabin ƙasar Oman su ne, kuma ana samun su har yanzu a musamman a yankin Tanzania da wani yanki na musulman Kenya da wasu gurare da malamai suke ambatawa, irin malaman da suka bi diddigin ƙungiyoyin musulunci da yadda suke a suka watsu a duniya. Kun sa akwai rubuce-rubucen da malamai suke a wannan fage. Amma yanzu su ma sun yi watsi da ra'ayin, domin hatta shugaban masu ba da fatawa na daular Oman Ibabi ne. Amma yanzu abin da suka riƙe kawai abu guda ne, shine cewa duk wanda ya ce za a ga Allah ko a lahira kafiri ne shi. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin a'aha, lalle su ranar gobe kiyama ga ubangijinsu za a yi musu shamaki. Daga zaran ka ji an ce za a yi ma wasu shamaki, kaga wasu za su ga Allah kenan. Wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-sama'i bighairi kayfin yanzilu, kamar da Ibnu Taymiyyah ya faɗa. Muhallin shahid dai, waɗannan wasu ƙungiya ne da aka taɓa samu na khawarijawa. Yake cewa da ina cikin khawarijawa na Najdat, fa asabtu dhunuban, sai na yi wani laifi, la araha illa min al-kaba'iri. Wannan laifin a gani na kawai wannan kabira ce. Me ake cewa kaba'ir? Kaba'ir, malamai sun yi saɓani akan me ake cewa kabira, me kaba'ir. Amma mafi kyawun definition na abin da ake cewa kabira ko babban laifi shine abin da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ambata cewa kabira shine duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa wanda ya aikata za a shigar da shi wuta, ko wanda ya aikata wani aiki Allah ya tsine masa, ko manzon Allah ya ce wannan abun wanda ya aikata shi baya tare da mu. To duk wani abun da ya samu wannan rabo na zance na daga manzon Allah ko daga Allah subhanahu wataala, wannan abun kabira ce. Ba abun da ya jawo sabanin saboda babu yadda manzon Allah ce gashi mai kabira, mai babban laifi, babban manyan laifi wanda Allah madaukakin sarki cikin Alkur'ani ke cewa in tajtanibu kaba'ir in tajtanibuna alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Wanda suke nisantar manyan laifuka.
To waɗannan laifuka ne ake ce musu manya. Shine wanda in ce muku malamai suke cewa duk abin da manzon Allah ya ce abu kaza, wanda ya aikata shi Allah ya la'ance shi, ko aka ce wanda ya aikata kaza zai shiga wuta. Kamar yanzu misali wanda ya kashe rai, Allah ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu. Kamar mutumin da yake barin wandansa yake jan ƙasa, wa ma asfala min al-izari tahta al-ka'abaini fa fin nari. Ana manzo Allah ce duk wanda ya bar wannan sai ja har ƙasa, manzo Allah ke cewa to yana wuta, wandan ne yake wuta, can iya kafata take wuta. Yaya ko mutum zai kafarsa za ta shiga wuta amma shi kuma yana waje? Ai kinaya ne, ishara ne, nuni ne cewa duka suna wuta. Malamai sun yi saɓani cewa nawa ne kabira. Wasu suka ce guda bakwai ne, saboda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ishtaribu sab'al mubiqati, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakar da mutane. Zance na farko kenan. Zance na biyu, wasu malamai suka ce takwas ne, a tara ne, dalilin su wannan hadisin. Amma dai suna da yawa, sun ɗara haka. Imamu Zahabi yana da littafi mai suna Al-Kaba'ir. Hunna tis'un: al-ishraku billah, yin shirka wa Allah, hada Allah da wani, wa qatlu nasama, da kashe rai, wal firaru min az-zahfi, da gudu daga filin yaƙi. Kun san musulunci ya hana tsokanar faɗa, ya hana fatan a yi rigima. Idan kuma rigimar ta tadda musulmai ko yaƙi ya tadda musulmai, haramun ne mutum ya gudu. Manzo Allah ke cewa la tatamannaw liqa al-aduwi was'alu Allah al-afiyata fa idza laqitumuhum fathbutu. Kada ku yi fatan gamuwa da abokin gaba, ku roki Allah zaman lafiya. In an haɗu kuma to ba gudu. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani yake cewa wa may yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ya gudu a fagen yaƙi, to sakamakon sa wutar jahannama. Shi yasa shi soja wanda ya yadda zai yi yaƙi, to fa shi hukuma ba ta ɗaukar lamarinsa da sauƙi. Dokokinsa ma wato ba na wasa ba ne ba. Yanzu kun ga dokokin sojoji da 'yan sanda nasu daban ne. Ban sani ba da daga cikin ku wani ya taɓa karanta Military Act, zaka ce to wannan rayuwa ba mai iyawa sai soja. Domin da ni na karanta, mafi ƙarancin hukunci da na gani shine in kai laifi, mafi ƙarancin laifi shine a tsare ka shekara 2. Amma maganan punishable death, punishable death, life imprisonment, life imprisonment shine mafiya yawan duk abin da ke ciki. Saboda soja ba a wasa da shi. Idan aka samu matsala da tsarin soja a daula, daular ta riga ya tame, ta rushe. Shi yasa duk wanda ya shigar da kansa, ya shigar da kansa wani yanayi na musamman ne, dole ya haƙura da dokokin da ke kansa. Amma yanzu in ba a fagen daga ba ne ba, wani ya biyo ka ka gudu, za a ce kai laifi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya ji ana bin sa, ana neman sa, ba gudu yayi ba, gudu yayi, amma a fagen daga ba a gudu. Wa qadhful muhsina, da kuma wacce take a kamammiya, an santa mutumiyar kirki ne, amma sai kai mata ƙazafi. Wanda ke gwada cewa wacce bata kame ba, in aka mata ƙazafi ba a ce ba a yi laifi ba, amma laifin bai kai kamar ayi wa kamammiya laifi ba. Domin duk wanda ya jefa kansa, yanzu ana ganin ki a makaranta kina yawo da trikwata, kina yawo ƙirjinki a fili, nonuwanki a waje, kina kaiwa da komowa da samarin banza, ana ganin ki a gurin party, a gurin rawa, ke ne fitsara kullum ki ake ɗauka a yau daga ɗakunan gurin ɗakunan university cikin dare, ba a dawo da ke sai cikin dare, kowa ya san labarin ki. In wani zo ce wace mazinaciya ne, in aka je kotu ba za a tsananta masa hukunci ba kamar in ya dubi wata kamammiya baiwar Allah da ba a santa da zuwa ko ina in ba masallaci sai aji ba. Shi yasa wani malami yake cewa alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin Mutadhallimin wa mu'arrifin wa limudhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Duk wanda yake bayyana fasikanci, in jama'a sun koma gefe suka yi maganarsa, ba za a ce wannan abin da suka yi fasikanci ba ne ba. Shi ya ba wa kansa giba ba ne ba, shi ya ba wa kansa damar a shiga huruminsa, saboda ya riga ya bayyana laifi. Wa aklun riba, da cin riba, wa aklu malal yatim, da cin dukiyar maraya, wa ilhadun fil masjidi, da kuma wuce gona da ta'addanci a masallaci. Nan ana nufin masallacin Ka'aba, wanda Allah Maɗaukakin sarki cikin Alkur'ani ce: wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Ko niyya kai za ka yi wani abin da ke ba daidai ba, za ka yi sata, za ka yi gulma, za ka yi ta'addanci, za ka yi wani abin da yake laifi, niyya kawai in ka ce za ka yi, baka koda baka aikata ba, an dai a ɗakin Allah ne, a masallacin Ka'aba ne, Allah zai kama ka da laifin ka aikata. Saɓanin in a wani gurin ne ba nan ba, in mutum ya yi niyya zai aikata mummunan aiki sai bai aikata ba, za a rubuta masa kyakkyawa. In ya aikata kuma za a rubuta masa laifi ɗaya. In ya yi niyyar zai aikata kyakkyawa, in bai samu damar aikatawa ba, za a ba shi lada. In ya aikata kuma za a ninka masa daga ninki 10 zuwa sama. Wallazi yastaskhiru, wallazi yastaskhiru, nan malamai sun yi saɓani akan fassarar wannan kalmar. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi shine da wanda yake yin izgili da wani symbolic abu na musulunci, mai izgili wa gemu, mai izgili wa ɗangala wando, mai izgili wa wani sha'ira min sha'airillah. Duk wani abin da aka ce wannan symbolic abu ne, alama ce ta musulunci, sign ne of Islam, shari'a ne, hukuncin Allah ne, kamata yi ko da baka aikatawa ka dinga girmama wannan abun, domin alamar samuwar imani kenan a cikin zuciyarka. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani yana cewa: wa man yu'azzim sha'airillah fa innahu min taqwal qulub. Duk mutumin da yake girma abu sha'ira, alama daga cikin alamun musulunci, alamar girman imaninsa ne, alamar takawa ne. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Duk wani abun da ke hurumi ne na Allah, girmama shi wato alheri ne ga wanda yake aikata haka a gurin Ubangiji. Bayan Allah, a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki ya ce duk mutumin da yake izgili wa wani abu daga cikin abin musulunci, ya so ko bai so ba, ya yarda ko bai yarda ba, ya shirya ko bai shirya ba, wannan abun zai iya raba shi da imani. Yana daga cikin abubuwan da ke warware musuluncin mutum, tunda shiga musulunci in sai an shirya ake shiga, amma fita ba sai an shirya ba. Akwai izgili daga cikin abubuwan da ke warware musuluncin mutum. Allah cikin Alkur'ani ya ce wa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da Allah ne da manzansa da ayoyinsa kuke yi wa izgili? La ta'tadiru, ba wani uzurinku da za a karɓa. Kad kafartum ba'da imanikum, kun riga ya kun kafirta bayan kun yi imani. To a cikin Alkur'ani Allah ya ce: wa idza ra'aw ayatan yastaskhirun. Idan suka ga wani abu na ayar Allah sai su ringa masa izgili. To shi ma yana daga cikin manyan laifuffuka. Amma a wata ruwaya, kamar yadda zo a cikin at-Targhib na Imam al-Munzir, na Ibn al-Munzir, cewa la ilaha illallah, kamar yadda zo a cikin ruwayar Imam tabari kai da ya rawaci wannan hadisin, sai ya ce da kuma al-istihsar. Al-istihsar kuma shine mutum ya zamto baya yawaita addu'a, ya zamto kai babu ruwanka da addu'a. Ana cewa assalamu alaikum, ka tashi ka tafi, kusan laifi ne. Allah yana kallon mutumin da baya son addu'a a matsayin mai girman kai. Wali du'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai ga roƙona. Ar-rabbu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yus'alu yaghdabu. Allah yana fushi da bawa idan baya yawan roƙonsa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda Allah ya bashi damar yawan roƙo, aka buɗe masa ƙofar roƙo, an buɗe masa ƙofa wacce take babba. Wa buka'ul walidaini min al-uquqi, sannan kuma sanya iyaye ka sa su cikin tasku, ka sa su cikin damuwa har su yi kuka dan taskun da ka kulla musu. To wannan yana daga cikin saba wa iyaye, kuma yana daga cikin manya-manyan laifuka guda tara. Qala Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce mini, atafraqun nar, shin kana tsoron shiga wuta? Wa tuhibbu an tadkhula aljanna, kana so ka shiga aljanna? Qultu i, sai na ce masa ƙwarai kuwa, i wallahi, ƙwarai kuwa wallahi. Qala, sai ce, a hayyun walidaka, iyayenka bi suna raye? Qultu indi ummi, ya ce eh, akwai mahaifiyata da tana raye. Sai ya ce masa, fa wallahi, na rantse da Allah, lau alanta lahal kalam, da za ka ringa tausasa mata zance, wa at'amtaha at'am, ka ringa ciyar da ita abinci, la tadkhulanna aljannata, za ka shiga aljanna, mashtanabtal kaba'ira, matukar dai ka nisanci manyan laifuka. Muhallin shahid a cikin wannan hadisi shine tausasa wa iyaye. Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya ce, wala taqul lahuma uffin, ko magana marar daɗi, su faɗi magana suka ce kash, shine off, ayyo mama, wannan kawai Allah ce kada ka faɗa musu. Wala tanharhuma, kada ka yi musu tsawa, kada ka harare su. Wa qul lahuma qawlan karima, ka gaya musu magana mai daraja, mai girmamawa. Qala dasna Abu Nu'aym qala dasna Sufyan an Hisham ibn Urwa an abihi qala واخفض لهما جناح الذل من الرحمة قال لا تمتنع من شيء أحباه، لا تمتنع من شيء أحباه. أبو نؤيم سننسى الفضل بن دكين، سفيان، سفيان بن سعيد ابن مسروق الثوري، هشام ابن عروة، بابنسا عروة بن الزبير ابن العوام. قال يتي ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Isra, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, ka sake musu fiffiken ƙasƙanci na tausayi. Ma'ana diyan da za ka sassauto ka tsiyo ƙasa-ƙasa su taka ka su yanda suka ga dama da kai ka yi. Ya ce ma'anar haka, la tamtani min shay'in ahabbahu, kada ka yadda ka ƙi so ko ƙauna ko yin wani abin da mahaifanka suka sa ka. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, raghima anfu, raghima anfuhu, thumma raghima anfuhu, thumma raghima anfuhu. Allah ya turbuɗa hancinsa da ƙasa, ya ga wulaƙanci tun a nan duniya. Allah ka ƙasƙantar da lamarinsa. Suka ce, waye haka ya manzon Allah? Qala man adraka abawaihi indal kibari aw ahadahuma aw kilayhima falam yadkhulil janna. Wanda ya riski iyayensa guda biyu, kuma ma har a ce sun manyanta, ko ɗaya daga cikinsu a ce ya manyanta amma bai aikata aikin da ko dan wannan ma saboda tsabar biyayyarsa Allah ya tausaya masa a shigar da shi aljanna ba, wannan ba shi da rabo. Allah ka turbuɗa hancinsa a wuta, Allah ka turbuɗa hancinsa a wuta. Duk dai abin da muke so da wannan karatu shine ɗauko shi daga duniyar rubutu da duniyar sauraro da duniyar karatu zuwa duniyar aiki.
So muke yi mu samu labari iyayenmu a gida in muka koma su ga canji, su ga muna tausaya musu. A'a, ina aka samu canji? Ai a makaranta ya koya. Tunda aka fara karatu yau sati 3 kenan, mai yiwa ma har a kammala, har a koma hutu, duka ba za a tsallake babukan da Imam Bukhari ya yi ta kawowa na bayani akan yadda ake so mutum ya ringa girmama iyayensa da musu biyayya ba. Shi yasa na canja. Eh, Allah ne yasa in canja, manzon Allah ne ya ce in canja. Mama, na canja. Ɗora miki wahala da nake yi da wahalar da ke da nake yi, ta yanda zan ce babu bayan ina da shi, in ringa tatsa daga gurinku, kuna wahalar da ku, ni kuma na zuwa ina raba ma wasu banzaye a nan gurin a makaranta. Yana daga cikin tausayawa iyaye ko waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Muna so mu ga farashin bil da ake yi wa iyaye na lissafin dawowa makaranta ya faɗi ƙasa warwas, saboda abin da muka je na yi wa iyaye tausayi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu ga canji ko? Insha Allah ko? Yawwa, in ya kama ma daga cin snacks zuwa cin kanzo, babu laifi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.